Da dai mun samu labarin kaka da kakanni waɗanda suka yi tafiya bisa ƙafafuwansu har zuwa ƙasa mai tsarki domin sauke farali. To, a wannan zamani, a cikin sabon al'amari da ya gittayo, an samu wani bawan Allah a jihar Filato wanda ya ƙudiri ɗauriyar tafiya daga nan garin Jos zuwa babban birnin Makka na Saudi Arabia a bisa keke. Abin tambayar a wannan shine, a wannan zamanin da rayuwa take cikin haɗari na masu garkuwa da mutane, 'yan fashi da kuma masu wato ainihin jeji, 'yan Boko Haramun suna nan, ga kuma manya-manyan 'yan ta'adda a jejikan wannan duniya. Ya zai yi da bayanin kuraye da zakuna da suke jaji, ga irin su giwaye da mugayen dabbobi da suke dawa? A haka wannan bawan Allah ya ƙudiri aniyar tafiya daga garin Jos har zuwa babban birnin Makka na Saudi Arabia. To, wannan abu ya janyo cece kuce da maganganu kala-kala daga bakin mutane waɗanda suka ga wannan bawan Allah ya ƙudiri aniyar tahiya daga garin Jos zuwa garin Makka. Tambayoyi kala-kala irin waɗanda na lissafo a baya shine tambayoyin da suke masa. Wasu ma sun tambaya, shin wace hanya zai bi? Ya zai yi idan ya je Bahar Maliya? To amma dai mutanen da suke tafiya bisa kafa a zamanin da, ya suke wuce Bahar Maliya ɗin? Mun sani sukan wuce Bahar Maliya ne a jiragen ruwa. To wannan bawan Allah dai keke ya hau kuma ya tinkari hanya, ya ɗau hanya domin tafiya Saudi Arabia. A wannan zamani da ake fama da cutar coronavirus, zai iya zuwa a ainihin boda ta Saudi Arabia sai a ce mai ya juya domin ana gudun shigarsa kar ya shigar da coronavirus, ba mamaki ya an tayo ta a hanya. Na ji daɗin ganin wannan bawa Allah da zai tafi Saudiya a keke. Wasu na suka, a wasu kuma suna yabawa. Wanda ta suka yi tattaki a kamar yadda wasu ke faɗa, ai ya fi wayanda suke yin tattaki domin taya wasu 'yan siyasa murna. Shi wannan bawan Allah tattakinsa domin sauke farali ne. To ya bayanin biza kuma? Wannan ma wata tambaya ce da ya kamata mu yi. Shin Saudiya za su bar shi ya shiga? To, labari mai ɗumi-ɗuminsa ya iske mu cewa an samu wani Balarabe da ya samu labari cewa wani bawan Allah ya taso daga ainihin ƙasa Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki a bisa keke, inda ya ajiye lambar wayansa domin yana so duk sanda wannan bawan Allah ya iso ya kira sa, shine zai mai sauka ta musamman. To da fatan dai Allah ya bashi nasara, mu kuma za mu ci gaba da bibiya domin mu ga a inda lamarin zai kasance. Allah ya kai ka lafiya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To jama'a, sai mun ji yadda ta kaya.